An shiga zaman zulumi a Sudan ta Kudu bayan da sojojin da ke biyayya ga shugaba Salva Kiir suka kama mataimakinsa. Burkina Faso ta dakatar da wani ɗan jarida na kafar yaɗa labarai da cin kafarsa gagarumin tara na hukunci. Kamfanonin kera motocin ƙasashen Japan da Koriya ta Kudu sun fada cikin tsaka mai wuya bayan da shugaba Donald Trump ya kakaba musu haraji. Bangarori da dama a Sudan ta Kudu sun shiga zaman zulumi bayan da wasu sojoji ɗauke da manyan makamai suka kutsa a gidan mataimakin shugaban ƙasa Riek Machar tare da yin awon gaba da shi a babban birnin Juba. Kamun Riek Machar ɗin na zuwa ne bayan shafe tsawon wunin jiya ana ta harbe-harbe da manyan makamai a babban birnin Juba da jihar Planet mai fama da rikici, da dakarun da ke biyayya ga shugaban ƙasa Salva Kiir da kuma Riek Machar ɗin ke taɓa ta kashi. Jam'iyyar Machar ɗin dai tuni ta yi Allah wadare da wannan kamun na jagoranta, inda ta ce sai da aka kwance ɗamarar dogaransa ta kwana kafin daga bisani a yi awon gaba da shi. Tuni ofishin jakadancin ƙasashen Jamus da Norway suka rufe, a yayin da Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da su fice daga Sudan ta Kudun ɗin bisa fargabar ƙara rincaɓewar rikicin. Ko a kwanakin da suka gabata ma dai wasu manyan ƙasashen duniya huɗu, ciki har da Kanada da Holland da ƙungiyar Tarayyar Turai, sun yi ƙoƙarin sulhunta ɓangarorin biyu da ke ba ta kashi, amma kuma abin ya ci tura. Masu sharhi na ganin cewa Mr. Salva Kiir mai shekaru 73 a duniya na ƙoƙarin tabbatar da magajinsa ne tare da rage ƙarfin fada a jin mataimakinsa kuma babban abokin hamayyarsa Riek Machar, lamarin da ya ƙara rura wutar rikicin. Hukumar ta ce labarai ta ƙasar Burkina Faso ta dakatar da wani ɗan jarida a ƙasar daga aiki har na tsawon makonni 2 tare da cin kafar yaɗa labaran da yake wa aiki ta BFN tarar sefa 500,000 bayan yaɗa wani rahoton da ya yi kakkausar suka ga gwamnatin Wagadugu kan batun 'yancin albarkacin baki da walwalar 'yan jarida. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yammacin jiya, hukumar ta ce labarai ta ce ɗan jaridar ya yi ƙazafi tare da cin zarafin mahukunta kai tsaye da kuma wasu kafafen yaɗa labarai mallakar gwamnati. Kwa makon jiya ma dai sai da mahukunta a wannan ƙasa da ke yankin yammacin Afirka suka kama wasu 'yan jarida biyu waɗanda har yanzu ba san inda suke ba bayan fitar da wata sanarwa da ƙungiyar su ta yi kan batun cin zarafin 'yan jarida. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. An yankewa wasu sojojin Taiwan hukuncin ɗaurin gidan gyara hali na tsawon shekaru bayan da kotu ta same su da aikata laifin kwarmatawa wasu mahukuntan ƙasar China bayanan sirri. Kotun ta ce dogaran fadan na shugaban ƙasa da ta zarga sun shafe tsawon lokaci suna kwarmatawa hukumar wato hukumomin leƙen asirin China wasu muhimman bayanai na fadar tare da karɓar maƙudan kuɗaɗe daga China ɗin a matsayin tukuici. A saiko da rahotanni sun ce uku daga cikin sojojin da aka zarga na aiki ne kai tsaye a sashen da ke tabbatar da tsaro a fadar gwamnatin da kuma ɗaya da ke aiki a sashen da ke kula da harkokin sadarwa. Lokacin suka iya fuskantar ɗaurin shekaru 7 a gidan jari idan har zargin ya kai ga tabbata. Ko a shekarar da ta gabata ma dai fiye da 'yan Taiwan 64 ne kotun ƙasar ta yanke hukunci na ɗauri bayan da ta zarge su da kwarmatawa mahukuntan Beijing wasu muhimman bayanan sirri. Hukumomi a Koriya ta Kudu sun bayyana aniyarsu ta ƙara ɗaukar matakan kariya ga durƙushewar masana'antun ƙera motoci na ƙasar bayan harajin shigo da motoci na kaso 25 cikin 100 da gwamnatin Donald Trump ta yi wa wato ta yi shelar ƙaƙabawa kamfanoni na ƙasashen Asiya da dama. Da ma dai matakin ya fara wato shafuwar manyan kamfanoni irin su Toyota da na wato ƙasar irin su Toyota na ƙasar Japan, da hannayen jarin kamfanin ya kai ƙasa sosai a kasuwar hada-hadar hannayen jari ta duniya. Haka kuma masana na hasashen cewa Koriya ta Kudun ma ka iya fuskantar wannan matsala a kamfanoninta na ƙera motoci. Fiye da kaso 15% dai na wato shigo wato na kamfanonin da ke kamfanonin ƙasashen biyu na shigar da motocinsu ne a ƙasar Amurka. Dama sai dai gwamnatin Seoul ta bayyana aniyarta na ɗaukar matakan da suka dace a farkon watan gobe da zuma rage wa wannan matsalar ta harajin Donald Trump raɗaɗe. Shugaba Luiz Inacio Lula da Silva ya ce yana cike da fata na ganin shari'a ta yi aikinta domin ramawa kura aniyarta, bayan da kotun ƙasar a jiya ta tabbatar da umarnin tuhumar tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da aka zarga da aikata yunkurin juyin mulki. Shugaba da Silva ya ce a bayyane take karara da cewa tsohon shugaban ƙasar kuma babban abokin hamayyarsa Jair Bolsonaro ya so halaka shi tare da mataimakinsa a lokacin da yake tsokaci kan matakin kotun a lokacin da yake aikin, wato a lokacin da yake ziyarar aiki a ƙasar Japan. A wannan Laraba ce dai kotun ta birnin, wato kotun ƙolin ta Brazil, ta ba da umarnin tuhumar tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da aikata laifin yunkurin juyin mulki a lokacin da ya marsisi da jinkirta sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2022. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta dakatar da sayar da ɗanyen man, wato ta dakatar da sayar da ɗanyen manta ga kamfanin sarrafa mai na Dangote da kuɗin cikin gida, wato naira. Muna tafi da ƙarin rahotanni a cikin shirin, amma bari mu fara da tarayyar Najeriya. Ana ci gaba da muhawara a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya bayan da wasu ƙungiyoyi suka yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya sanya wa jihar dokar ta ɓaci domin shawo kan matsalar tsaro a jihar. Ƙungiyoyi dai sun ce ta hakan ne kawai za a iya shawo kan wannan matsala ta tsaro da ke ci gaba da laƙume rayukan al'umma. Daga jihar ta, wato daga Katsina, wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata gamayyar ƙungiya mai suna Coalition for Democracy and Development mai rajin tabbatar da demokradiyya a Najeriya na daga cikin masu kiraye-kirayen sanya dokar ta ɓacin a jihar Zamfara. A wata sanarwa da shugabanninta suka fitar, sai dai gwamnatin jihar Zamfara ta ce 'yan adawa ne ke yin wannan kiraye-kirayen, kamar yadda Mustapha Jafaru Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan kafafen watsa labaru, ya yi ƙarin bayani.
A ce shugaban ƙasa ya ayyana dokar ta ɓaci jihar Zamfara na tsawon wata 6 a kan waɗannan mutane da kake kallon suna ta a Abuja ko Kaduna ko wani wuri suna waɗannan gutsuri tsoma, waɗanda har yanzu ba su yarda da hukuncin Allah ba, magagin faɗuwar zaɓe bai hice su ba. A lokacin da sun kai mulki, Abdulaziz Yari da Bello Matawalle, ana kashin talakawa ba ayyana dokar ta ɓaci ba, sai yanzu da gwamna da Dauda Lawal ya zo ya ba jama'a talakawan jihar Zamfara damar su kare kansu.
Sai dai ɓangaren masu adawa a jihar ta Zamfara sun musanta ɗaukar nauyin masu kiraye-kirayen sanya dokar ta ɓacin a jihar. Yusuf Idris Gusau shine sakataren watsa labaru na jam'iyyar APC mai adawa.
Mu ban ma san ana maganan kiraye-kirayen sa dokar ta ɓaci ba. Ba tsoron su muke ji ba. In muna son a sa ko na za mu iya rubutawa, mu fito mu faɗi ra'ayinmu, mu ce a sa dokar ta ɓaci. Kuma kasawar su ce dama da suka kamfen, sun yi kamfen da matsalar tsaro. Idan za ka zo jihar Zamfara, ka zo ka bincika ka ji a ƙauyuka da garuruwa irin ta'asar da ake yanzu ta fi irin duk shekarun da aka yi na baya. Lokacin Matawalle da Abdulaziz suke magana a kai hari a gari, gari ya waye, jami'an gwamnati ba su ba a je aka kai gudunmawa ba, a je aka jajanta ba. Maganan ma tsaron gaba ɗaya ba ta gaban su. Kuma idan ma mutanen nan sun ce a yi a declare state of emergency, mu yanzu da suka wannan magana muna tare da ma a declare state of emergency din domin kai ƙarshen wannan matsala.
To ko me doka ta ce kan sanya dokar ta ɓaci a jiha? Barista Bello Galadi tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin jihar Zamfara ne.
Ana sa dokar ta ɓaci ne idan ya kasance ta jiha misali an kawo mata farmaki na yaƙi, ko kuma an samu rashin zama lahiya na ba doka ba oda, kowa abin da ya ga dama yake. Irin wani yanayi shine ake cewa a sa dokar ta ɓaci domin a samar da zaman lafiya a tsakanin mutane, a dawo da wannan doka da oda a tsakanin al'umma. So ka gani, a iya fahimta ta, ita matsalar da ke faruwa a jihar Zamfara ba mu kai wannan gabar da za a ce babu doka babu oda ba, tunda matsaloli ne ake samu na rashin tsaro a wurare daban-daban, ba dukkan faɗin jihar ba ne.
Fara kiraye-kirayen sanya dokar ta ɓaci a jihar Zamfara na zuwa ne bayan sanya dokar ta ɓacin a jihar Rivers da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, abin da masu sharhi ke zargin gwamnatin tarayya za ta yi amfani da damarta wajen ƙaƙaba dokar ta ɓaci a jihohi masu hamayya. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To har yau muna tarayyar ta Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta dakatar da sayar da ɗanyen man ta ga kamfanin sarrafa man fetur na Dangote da kuɗin cikin gida, wato naira. Wannan dai ba ƙaramin batu ba ne a Najeriya, inda farashin kayan masarufi musamman ma na man fetur, suka fara tashin gauron zaɓe. Daga Lagos ga wakilinmu Mansur Bala Bello.
Kusan shekaru 2 kenan da gwamnatin Najeriya ta amince da sayar da gurɓataccen man fetur ga kamfanin Dangote cikin kuɗin naira, amma kwatsam sai gwamnati ta ba da sanarwar dakatar da wannan tsari a tsakanin Dangote da hukumar NNPCL, wanda ya haifar da rudani a cikin ƙasa da kuma haifar da shakku ga masu aniyar sanya hannun jari a cikin gida Najeriya. Masana ilimin tattalin arzikin ƙasa sun cimma daidaito cewa janye wannan tsari zai haifar da wagegen gibi na ƙara sanya marasa ƙarfi cikin halin kakanikayi. Dr. Vincent Nwana masani ne ta fannin tattalin arzikin ƙasa.
Puts a big hole on our ease of doing business index.
Yana cewa an haifar da wata mummunar kafa da ta samar da tsaiko na tsarin gwamnati na sauƙaƙawa 'yan cikin gida da wajenta gudanar da hada-hadar kasuwanci, wanda kuma duniya na kallon mu a yayin da muka yi bikin tabbatar da cewa Dangote ya samu damar sayar da dangogin fetur da kuɗin cikin gida naira, kuma a yanzu aka dakatar da wannan tsari ba tare da yin bayani ba, inda gwamnati ta gaza cimma nata yarjejeniyar.
Missing his own side of the bargain.
To sai dai a cewar Mr. Omoruwe John, wani lauya mai zaman kansa a Lagos.
Few gains we're beginning to see.
Samun daidaito ta fannin tattalin arzikin ƙasa zai fada cikin wata barazana, babu abin da ya rage illa yadda za ta kaya tsakanin Dangote da gwamnatin tarayya.
And see what will happen between federal government and Dangote.
Tun daga lokacin da gwamnati ta bayyana wannan tsari aka fara samun cece kuce a tsakanin masu jigilar man fetur, musamman a cikin gida, inda ƙungiyar ta Ipman ta ce matuƙar ba cimma daidaito ba, to za ta fara sayar da man fetur nata ga kuɗin Amurka dala. Alhaji Shu'aibu Idris MNI, masani ta fannin tattalin arzikin ƙasa, ga abin da yake cewa bayan da gwamnati ta yi karan tsaye ga yarjejeniyar da take tsakaninta da kamfanin sarrafa man fetur na Dangote.
To yaya za a yi a ce an fara tafiya tiriyan tiriyan da rana tsaka a su ce sun fasa ba tare da sun kawo wasu dalilai ba? A kamfanin Dangote sai ya sawo dala, ya amfani da dalan ya sai gurbataccen mai. Wasu abubuwan dole sai ana yin su ana sara ana duban bakin gatari.
A yanzu kuwa 'yan Najeriya ba su da bakin magana in ka ɗauke shaci faɗi da labarin ƙanzon kurege, inda gangar kowa ke karkata bisa cimma manufa. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To nan kuma bayanan da gwamnatin Birtaniya ta fitar na sunaye da dukiyar, wato na sunaye da dukiyar da masu ita suka rasu suka bari ba tare da wasiya ba ko kuma sanin magadansu ba, na ci gaba da janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Wakilinmu na London Naziru Mika'ilu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Cikin sunaye kimanin 6,000 da gwamnatin ta Birtaniya ta wallafa da suka fito daga sassan duniya daban-daban, akwai 'yan Afirka kimanin 170, mafiya yawansu 'yan Najeriya, waɗanda kuma adadinsu ya haura 70. Bayanai sun nuna cewa sun mutu sun bar dukiya da taɗa da kadarori da tsabar kuɗi a bankuna ba tare da yin wasiyar abin da za a yi da su ba, ko kuma sanin magadan da za su gaje su. Misalin irin waɗannan mutane sun haɗa da Kayode Orisha Bemi, wanda bayanai suka nuna cewa an haife shi a birnin Yola na arewacin Najeriya, amma ya mutu a birnin Northampton na Ingila a 2010. Ko kuma Adenike Adebiyi, wanda ya rasu a unguwar Hackney da ke birnin London a 2004. Sauran 'yan ƙasashen Afirka da suka bayyana sun haɗa da Ghana, da Kenya, da Zimbabwe, da Afirka ta Kudu da sauransu. Ana hasashen cewa sun bar dukiya ta miliyoyin fama-famai. Kuma a cewar Dr. Hamisu Muhammad, yanayin rayuwar baƙi da rashin rubuta wasiya ne musabbabin matsalar.
Abin da yake janyo haka ɗin kasancewar masu zuwa gudun hijira da kuma zuwa cirani ba su zo da iyalai ba, kuma ta Allah ta kasance suka mutu, zai yi wahala a iya gano 'yan uwansu. To mutum in ya zo shi kaɗai shi kenan, duk abin da yake da shi in ya mutu su ba su damu su je su ta neman asalin ka ba, daga Afirka ka fito, ina ne garinku, sai kuma rashin rubuta wasiya.
Amma ko an rubuta wasiya ɗin, dole sai mutum ya bar yanda za a iya gano 'yan uwan shi wanda ya barwa in 'yan uwan shi ya barwa.
Akwai yiwuwar gwamnatin Birtaniya za ta mallake wannan dukiya idan magada ba su fito sun nemi haƙƙinsu ba cikin wani ƙayyadajjen lokaci. Ƙa'idojin da gwamnatin ta shimfiɗa sun bayyana cewa makusantan mamatan da suka haɗa da mata ko mazaje da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa na kusa ka iya neman haƙƙinsu cikin shekara 12 da mutuwar, kuma za a biya su har da kuɗin ruwan da ya ƙaru akan dukiyar. Yayin da a wani ɓangaren kuma za a iya neman haƙƙin bayan shekara 30 da mutuwa. Amma a wannan karo gwamnati ba za ta biya kuɗin ruwa akan dukiyar ba. Sai dai Dr. Hamisu na ganin hakan bai kamata ba.
Zai kyau a ce ana ba wa 'yan uwan mutane abin da suka mallaka, musamman yadda ake talauci da shan wahala a gida Afirka. To amma su ka san ba ruwansu gaskiya, sun fi kallon me zai are su kawai, abin da yake suna kansu za su fi amfana.
Wannan lamari dai ya jawo cece-kuce sosai a shafukan sada zumunta, inda jama'a da dama ke ganin cewar gwamnatin Birtaniyar bata bi ka'ida ba ko kuma bata yi wa mamatan da ƙasashen da suka fito adalci ba. Naziru Mika'il, DW Hausa, daga birnin London.
To a gaba za mu je ƙasar Ghana har ma da yankin Agadez na jamhuriyar Nijar. Ta ma kafin nan ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
A wannan makon ne sabon kundin tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya na jamhuriyar Nijar ya fara aiki, wanda ya tsawaita wa'adin mulkin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani har na tsawon shekaru 5 masu zuwa.
Mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina.
Sabon kundin ya amince da rusa dukkan jam'iyyun siyasa tare da yafiya ga fursunonin siyasa da na soji. Shin ya kuke kallon wannan sabon babi da Nijar ta buɗe? Kuma ya makomar batutuwan tsaro da cin hanci da rashawa da gwamnatin ta yi dogaro da su wajen hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Bazoum Muhammad? Ku kasance da shirinmu na ra'ayin malamai a ƙarshen mako don samun amsoshin waɗannan tambayoyi.
To da fatan za ku kasance tare da mu. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya shigar da wata buƙata ga Majalisar Dattijan ƙasar, musamman ma ta neman tsige alƙalin kotun ƙolin ƙasar bisa tanadin doka mai lamba 146. Daga birnin Accra ga wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango.
Tun a wa'adin tsohuwar gwamnati ne aka shigar da ire-iren waɗannan ƙararrakin, amma gwamnatin Akufo-Addo a lokacin ta shure zancen sakamakon rashin ƙwararan hujjoji masu gamsarwa a lokacin, a cewarsa. Amma dai ayar tambayar ita ce, shin majalisar dattijan za ta iya tsaida hukunci bisa adalci, ko dai za ta miƙa wuya ga bukatun da ke ƙara gabatowa a dangane da gunagunin neman tsige alƙalin kotun kolin? Manazarcin lamuran siyasa a Ghana Sadiq Abdullatif ya yi mani jawabi.
Kusan ba za a iya tashi wai za a fidda Chief Justice na kasa ba an bi kan doka ba. Da dama ka duba wasu Chief Justice da suka wuce, amma duka bai samu tasiri ba. Kararraki da aka kai wa shugaban kasa ya mika yi ba Council of State a yi nazarin sa ga yadda za a yi. Idan ya bi kan doka, yi babu laifi a sige ta.
Lauya Anas Muhammad wani lauya ne mai zaman kansa a nan Ghana. Ya yi mani ƙarin haske akan matsayar doka a irin wannan tataɓarzan.
Consultation da shugaban kasa ke yi ma Council of State ba shi ne gaba wai a fidda ta ba. A'a, law na buƙata na an kawo kaya kamar za a fidda Chief Justice. Ya consult su farko su duba ko a'a cikin karan nan akwai abin duba. Sa'an nan yanzu a samu kwamitin da zai shiga cikin ya duba. A samu mutane biyu cikin Supreme Court da mutane uku da su ba su cikin Supreme Court, kuma ba members of wanga parliament ba, kuma ba lawyers ba. She su shiga cikin wannan magana. Sa'an nan su recommend a'a a fidda ta ko kare a fidda ta.
Ta ɓangaren jam'iyyar NDC, Nasir Gadin Boy, daraktan sadarwar jam'iyyar na mazaɓar Asawasan birnin Kumasi, ya ce tun da wuri wannan alƙalin ta bayyana aikin jam'iyya take yi saɓanin halayyar magabatan kamar su Sophia Akuffo.
Supreme Court nan kaje cikin law ya kamata ya zama jurisdiction ya zama sui generis, mana is the last resort of decision. Amma Supreme Court mu bai zama last resort ba. Yau abin da ya kamata ne da kai kawo muna sauke kuma Supreme Court su kawo baki su sa ciki.
Ba su sawa. Mun ga lokacin da aka kai musu petition sai na election 2020, kowane case da kai sai a ce moot, kowane case da kai daga 7-0 9-0, ba case da aka kai ma jejin Supreme Court guda ya yi ra'ayi da NDC ma guda aka je aka vote wata bi 8-1, ba wani.
A dangane da takun shugaban kasa John Dramani Mahama dai, na tuntuɓi Adam Sabo Abdulrahman, daraktan sadarwa na jam'iyyar NPP nan birnin.